Allah ya muku albarka. Ba kwa so Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ya muku albarka da mazajenku. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka. Allah ya ba mu aljannan firdausi. Kace me?
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم.
Mun ji shi.
وأوجس منهم خيفة.
An ce malamai suka ce fiqhun da ake ganewa, in mijinki zuciyar shi a ɓace, akwai alamomin da zaki gane. To shine in kin ya kwanta, yana kwanciya a wannan side bed din, lokacin da ya kwanta, kar ki yadda ga gado ƙato an saya miki, ki kwanta ta wancan ƙarshen gado, wancan ta kwanta ta wancan ƙarshen gado, wannan ba kai sa'an mata ba. Kusa da shi za ta zo ta kwanta, in ta kwanta sai ta kara kunninta, za ta ji yadda ƙirjin shi yake bugawa. In yana to kar ta bata mishi rai, ta dinga cooling temper shi, tana rarrashin shi, tana ba ku ga likitoci. Likitoci yanzu idan suka ga aka kai ka asibiti, in kana so ka samu hutu, kamar Annabi Ibrahim shi ya fara ba da bed rest, shi ya fara yi. Annabi Ibrahim, duba shekaru wajen dubu nawa tsakaninmu da Annabi Ibrahim, shi ya fara ba da bed rest. Saboda haka likitoci sai a je a saka wani ɗaki, sai a ce ba a son kowa ya zo, bai a siuta, ana so ka huta, ka samu relax. Kun gane ko? Saboda haka idan ka dan samu kanka ya sanyi ya huta, to lokacin da mata take rarrashin ka, tana maka maganganu, tana maka, suka ce zuciyanka zai kwanta. To abin da take so ta roƙe ka sai ta roƙa, za ka ba ta kalami mai daɗi ko ba za ka yi mata ba. Amma miji ya taso, kila motansa ya yi faci a hanya, kila motarsa ya ɓaci ba a gyara ba, ya ɗauki chatan taxi ne ya dawo, ko ya hau wani abun hawa ya dawo, ko kuma ya hanya ruwa ya mishi duka, kafin ya zo gida ya bushe. Duk wannan ɓacin ran baki san abin da ya faru da shi ba. Kila ko sun je sun yi faɗa da wani kwastoma, har an je an yi dambe, zuciyar shi ya dawo a ɓace, ke za ki zo ki hau sawun ɓacin rai. To don haka idan mata bata zama mutum mai kirki ba, to za ta zo ta hau sawun ɓacin rai. Shine daga nan in ta yi cacan baki da shi sai danna mata saki. Kun gane ko? Saboda haka ana son mace ta dinga gane irin waɗannan lokuta da miji za ta tambaye shi. Malamai suka ce kuma lokacin da mata ta kawo kanta kusa da ƙirji, in kuna hira da ita, to kai ma za ka samu labarin da ba za a ba ma kowa a duniya ba, sai kai ne za ka samu labarin. Haka ake rarrashin mata. Balle ka samu mata mai kwaɗayi, sayo mata tsirai in za ka dawo gida, ɗan balangu, ɗan tsirai. In ba ka so ma mata tsirai, to ba za ku samu matsala ba. In dai kana so mata tsirai, ba za ka samu matsala da ita ba. Ɗan kaza, ɗan tsiren nan akwai a saya. Kuma ni abin da na sani, mata ta gane cewa.